بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور، ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
نعم.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم
نعم.
وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
نعم.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
نعم.
فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mun wannan dare na 19, ini na 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Sahaba, tare da 'yan uwa masu albarka. Allah Ta'ala muke roƙo ya ƙara albarka a rayuwarmu. Allah ya zamnar da ƙasar mu lahiya. Allah ya muna jagora a cikin lamuranmu gabaki ɗaya. Marasa lahiyarmu Allah ya ba su lahiya. Musulman duniya, muna cikin rishi na ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ɗaya daga cikin manyan almajiran marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, Abu Ishaq Al-Huwaini, Sheikh Muhammad. Allah Ta'ala jiya ya karɓi rayuwarsa kamar yadda Allah ya kaddarta, kullu nafsin za'iqatul maut. Babban malami ne na ƙasar Misra, jiya Allah ya karɓe sa a can Qatar. Yau an kai jana'iza. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya arzuta shi da Jannatul Firdaus. Malami ne babba wanda Albani ya shaida masa ya ga ilimin hadisi da kuma riko da sunna. Sai dai fitintinu na zamani wanda kowa na magana akan wanda ya ga dama, ya ce wani munharif, wani kaza, wani kaza. To mutane ne waɗanda sun yi hidima ga addinin Allah. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta mai, Allah Ta'ala ya sa kwanciya hutawa ce. Mu ko da mun kai saura, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ya karɓe mu akan wannan sunna. Muna cikin Suratul Muminun. Wani bawan Allah ya turo da tambaya da neman shawara, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce shi matashi ne, suna da abokai a da wanda komi ana yi, shaye-shaye, bin 'yan mata da abubuwa dai daban-daban. Yanzu kuma da izinin Allah Ta'ala sauraron wa'azuka da halartar wuraren wa'azi ya canza waɗannan abokai. To yanzu abokan ne suke ta zaginsa, suna nuna munahiki ne, kaza da kaza, ai in azumi ya ƙare dawowa zai yi. To shine yake neman shawara, kawai ka rabu da su, ci gaba da bin Allah, ka rabu da su. Sa'a ce babba mutum ya tuba. Dukkaninmu da kake gani a nan mun zamana da irin waɗannan abokai, amma yanzu su ne ce inda su ne a wurinmu kenan, gakka bi maganarsu. Dole ne wanda yake bin shaidan in ya ga wani ya rabu da wannan hanya ya yi ta cewa shi ne mugun mutum. Abun da muke baka shawara, ka ci gaba da addu'a, kuma ka kama abokai nagartattu, ka nemi malami, ka shiga karatu, ka fara alifun ba'un, kai hankuri. Rayuwar baya ka manta da ita, duk abun da kun kai baya ka manta. Waɗannan 'yan mata da wane ne da wane ne, ka daure ka yi hankuri. In ka mu'amalanci sabon abokai wanda daga wurin wa'azi ko zuwa wurin ekol ko wurin aiki, aikin su kenan. Da an hito kasuwa, an je makaranta ko ana wurin wa'azi, shi kenan, inda rai kowa ya ta yi barci. Waɗannan su ne abokai. Sannu sannu sai ka ga rayuwa ta canza. Su ma ba gaba za ka yi da su ba. In ka haɗu da su ku yi sallama, in sun zage ka ga kamai da martani. Kawai ce Allah ya shiryar da ku. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya nuna mutum yana bisa addinin abokinsa. Kawai addu'a za mu yi ma da dukkan waɗanda suke da irin waɗannan abokai, Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar. Sai da ya tuna mini mu ma can da wurin tafsiri dai Ramadan in za mu je yan fara sai su ci kai kuna ɓata fada, saboda ba su son zuwa wurin wa'aza. Cikin mu akwai wanda shi ya yi karatu a lokaci ya sabke Qur'ani, har yana alfahari shi ma da an malamin bai zuwa wurin wa'azi.
Mu zo mu kashe fada mu ce wai wurin tafsiri za mu. To haka ne, da mutum ya rabu da muguwar fada sai ka ji abubuwa da yawa, amma in ka daure insha Allah komi zai wuce ba. Allah ya tabbatar da kai, Allah ya sa tazara tsakaninka da su, Allah ya kare ka daga sharrin su ya rabbal alamin. Ubangiji ta'ala aje ya ba mu labarin irin abubuwan da ya umarci manzonsa alaihi salatu wassalam ya roƙe sa cewa ka kare ni daga zama cikin azzalumai. Hallau Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin umarnin da yake ba bawansa na neman kariya a wurin Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce, kun rabbi in ma turiyanni ma yu'adun.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce ma annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ka ce rabbi imma turiyanni ma yu'adu, imma ka nuna min abun da ka yi alkawali akan azabtar da waɗannan makiya, rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimin, Allah gakkasa ni cikin waɗanda suke azzalu, in azabar ta zo Allah ka bani kariya. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, Allah ya ce lalle mu masu iko ne akan mu nuna ma alkawalin da mun kai. Tun gaban annabi Allah ya nuna mai nasara da futuhat. Allahu akbar. Wanga wata da muke cikin Ramadan an kai yaƙin Badar, Allah ya nuna ma annabi shine alkawi. Kuma cikin Ramadan an kai fatuhu Makka, watan azumi. Ga Makka nan yanzu ta musulunta. Allahu akbar. Ɗakin Ka'aba ga gumakai nan, abubuwan bauta daban-daban. Annabi na shiga yana roshe yana qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Dama in gaskiya ta zo ƙarya ba ta iya tabbatuwa. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Ubangiji ta'ala ya ce abunda muke so gare ka, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ita hankuri, kai mu'amala da su mu'amala kyakkyawa. Wanda ya zage ka furuta alkhairi a gare sa. Duk wanda ya ce ma abunda ba daidai ba, to kai ka mai da martani billati hiya ahsan. Inda muka tsaya kenan, maganin adawa da hasada shine alkhairi. Allah ta'ala ce wala tastawi alhasanatu
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wake iya haka?
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Na'am.
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya samu cikin masu rabo. Allah ya ce ba ɗai suke ba, alhassana wa sayyi'a, mummuna da kyakkyawa wallahi ba ɗai suke ba. A mare ka da a baka jika 100 ɗai ne, wani za ka zaɓa? Na san ba marin ba ko mugunta da alkhairi, Allah ya ce ba ɗai suke ba. To abunda muke so gare ka, ka daure, sifa ce ta 'yan aljanna, akwai wahalawa. Idfa billati hi ahsan, ita tunkuɗewa da mafi kyau. Wanda da yake adawa da ka yi ƙoƙari in ka samu alkhairi ka fara da shi, in ji Allah. Wallahi yana da wahalawa, saboda ɗan adam da Allah ya girmama shi ya karrama shi bai son a musguna mai, bai son a cutar da shi. Kuma Allah ya ce wanda ke cutar da kai kai mai alkhairi, kaga akwai wahala. Ce kai, ni da ko kashe shi ina iya yi. To Allah ya ce gakka kashe shi, idfa billati hi ahsan.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Wanda ya afuwa yayi hankuri ya yafe, sakamakon shi yana a wurin Allah. Kaga amma Kowane lokaci ake hankuri ba fa, dan ayoyin suna fassara juna.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Na'am.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Kaga Allah ya nuna akwai wanda in ba an nuna mai rishin hankali ba bai wayo. To irin wani sai a nuna mai bai ma san rishin mutunci ba, koyo ne yake yi. Wanda kuma an san tuntuɓe ne sai a yi mai alkhairi. Kenan waɗanda kuke mu'amala kai za ka dibi wanga yana cikin wawa, wanda yana ɗaukar kanshi holko bagam-bagam, sai a nuna mai bai ma iya hauka ba. Wanda kuma salihi ne kawai tuntuɓe ne, to a biya shi da alkhairi. Kaga musulunci ko akwai wanda annabi ya yi umarni a kashe su da ya yi fatuhu Makka. Waɗansu ya ce na yahe musu, amma ya ayyana waɗansu ya ce duk inda an ka a kashe su. E, wani haka shine alkhairi. Wani ɗan ta'adda in an kama shi ba a yahe mai, kawai a cire mai kai. Wani kuma a yahe mai. Musulunci ya iya komi, cikin shi akwai tsari. Wani da an mare shi sai ustaz har da kai cewa ka gane ustaz ya iya mari, to muje muje, gobe bai karawa. Wani wallahi da an mare shi zai zo daidai, amma an ce aku yahe mai, to gobe sakarci zai ƙara yi. Wani kuma bai sani ne ba, kuskure ne. To idfa billati hi ahsan. Cikin maƙwabtaka akwai irin waɗannan mutu, sai a dibe su, wagga tana tunƙaho da ƙarhi ne, wata ran a sa kuroshe a ɗauke ta sama a rabke ta ƙasa gaban ɗiyanta don ta gane bata ma haukace ba. Wata baiwar Allah a cikin faba-faba da jalbabi da niƙabi, ashe ƙasan jalbabi ba zan gyasna da ɗumki mai tsada. Ta shiga ga wata fasika na ta ha, ba ku da komi sai sa babbakon tuwahi saboda rowa, mazajen ku ba su iya kashe kuɗi cikin jama'a. Wani wanda ke gaya mu ya ce bai san lokacin da ya yi Allahu Akbar cikin fa kawai ta tashi tsaye ta cire jalbabi, ba zan da ke karkace, wallahi na tabbatar mijinci ko ya haukace bai iya sai miki wa. To kaga dole ta yi shuru. To nan in an ce a yi shuru a barta ba ta iya ganewa. Kaga daga nan ita shaida ce akan wallahi babbakun na farko tsada gare su, sun yi jif mini tsada, sun yi jif sere tsada, kuma a ƙarƙashinsu akwai atanho gangariya. Duk wanda ya kama sunna, in ka samu fulus ima matarka ɗumki mai tsada. To je ma gacci jewa in babu kuɗi gacci, to yanzu muna ci in akwai a yi musu, ko ba haka ba gar ta je ta je ko koma gida ta ce to ba ka ji ba. In akwai za a yi, Allah ya hore. Kaga kenan ba kowa ake yahe ma ba. Eh, akwai wanda ana nuna mai, akwai wanda kuma za a kau da kai kawai saboda shi jahili ne bai sani ba. Allah ta'ala ya ce ma annabi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahanu a'lam bima yasifun. Ai mun hi sanin abun da suke sifanta ka da shi, su ce ma mun sani. Ita hankuri, ci gaba da hankuri. Duk abun da sun ka jingina zuwa gare ka sun san ba haka kake ba. Ci gaba da hankuri, mai hankuri mawadaci ne. Allah ka arzuta mu da hankuri. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ka ce ya Allah ina neman tsari da kariya a gare ka, ka kare ni daga sharrin shaidannu ko fisgarsu ko wisiwasin shaidannu. Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ƙarƙashin wagga aya, Abdullahi dan Amru, hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi da Abu Dawud a cikin sunan kinsa da At-Tirmidhi, Abdullahi ya ce annabi yakan karantar da su da Allah ya masa umarni, yana cewa duk lokacin da mutum ya firgita, in ma cikin barci ko ya samu tsoro, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Mutum ya karanta wagga addu'a, balle cikin barci in mutum ya firgita da ka tashi sai ka karanta wannan a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sai kai tohi a ɓangaren hauni ko ka busa, ka maimaita su uku. In kana iya kai alwala ka koma barci. Kuma irin waɗannan mafarki Ba a son a gaya ma wani, sai da in sun maimaitu kana gani akwai alamar sihiri ko masu, sai kai mu'amala da malamin sunna ka gaya ma ina yawaita maimaita irin muhalki kaza, ga ashe shedan ne, shi da ya karanci abu sai ya fassara ma, ya ce ka ɗauki matakin kaza da kaza. Amma duk wani mafarki wanda ke firgitarwa, ke tsoratarwa, an yi son kai shuru, ka nemi Allah ya tsare ka da abun da ka gani a cikin mafarki. To annabi ke ga Allah ya ce ya nemi tsari a wurin Allah daga fisga, daga wiswasin shedan. To ya mu da ku jama'a, annabi yana da kariya, Allah ya yi masa umarni. To dole ne mu nemi tsari a wurin Allah daga sharrin shedannu cikin mutane da kuma cikin aljannu. Allah ya kare mu daga sharrin su ya rabbal alamin. Wa a'udhu bika rabbi an yahduru, kuma ka ce Allah ka kare ni daga sharrin su, gadda su halarce ni, ma'ana gadda su kusance ni da shafa ko daga shiga cikin jikina. Waɗannan ayoyi suna nuna shaidan na iya fisgar mutum, yana iya shafar mutum, yana iya shiga cikin mutum. Ayoyi suna nuna ƙarra, dan Allah ce ka ce wa a'udhu bika rabbi an yahduru. Shaidannu suna iya halartar mutum, su yi taron dangi su zo gidanka. To amma in ka nemi tsari da kariya a wurin Allah, ba su iya cutar da kai. Allah ka tsare mu da su, saboda mu ba mu ganin su. Allah kai ka halice su, kuma kai kan mallaki rayuwarsu, kai ke ganin su. Allah ka kare mu ya rabbal alamin.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Kaga muminai masu tsoron Allah, duk lokacin da shaidan ya fisge su, ya sa su cikin sabon Allah ko cikin wani tunani, kai tsaye za su tuna da Allah su nemi kariya a wurin Allah. Amma 'yan uwansu shaidannu mutane, saboda akwai 'yan uwan shaidannu cikin mutane, su kawai da sun fisge su dama 'yan uwa ne gare su, sai su sa su cikin sabon Allah wanda babu takaitawa, babu jinkirtawa. Kenan mu nemi kariya daga sharrin shaidannu, kamar yadda Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yake karantar da mu irin waɗannan addu'o'i masu albarka, wanda hadisi Imam Muslim ya fitar. Annabi ya ce duk wanda ya sabka masabci ko wani wuri ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ba abun da zai cutar da shi sai ya daga daga wurin. Kaga kullum bawa yana neman kariya a wurin Allah ta'ala. Duk inda ka zamna kana jin tsoro cikin wurin, kawai karanta wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Gakka ji tsoron kowa, ka gaya ma Allah, ba abun da zai iya kusantar ka da izinin Allah. Yarda da Allah shine babban mataki wanda bawa zai iya samun kariya. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sannan Allah ta'ala ya ce hatta iza ja'a.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ubangiji ta'ala yana ba annabi labari alaihi salatu wassalam halin miyagun mutane wanda ba su karɓi da'awar annaba ba, sun bijire ma dokokin Allah, suna ta rayuwar masha'a hatta iza jaa ahdahumul maut, sai lokacin da mutuwa ta halarci ɗayansu, qala rabbirji'u. Allah ga ka samu cikin waɗanga mutane. Wurin mutuwa mutum na a maido shi duniya dan ya gyara, shikenan ya yi nadama. Wani bawa Allah ya ce sun zamna da abokai mawaka, shi shaida ne gudan wurin mutuwa sai da ya furta wagga kalma, ya ce duk aikin da sun kai ya je a banza kan ya mutu. Saboda sai an nuna ma mutum, mutum gashi hanyar lahira yana kuka, yana dab da komawa wurin Allah, ya gane cewa rayuwar shi ba ta yi amfani ba. Mumini kuma lokacin nan za a yi masa bushara da rahamar Allah da gafarar Allah, yarda da ya yi da Allah za a nuna mai, ba tsoro ba fargaba, kai tsaye Allah ya yarda da shi.
To amma wanda bai shirya ma wannan ini ba, yana tunanin duniya wurin zama ce, ya yi rayuwar da ya ga dama. Allah ya ce sai ya maimaita cewa rabbir ji'un. Wani bawan Allah ya ce ya je hospital wurin wani maras lafiya, a gadajen da ke cikin wannan ɗaki wani dab kuma samari ne. Wani latifi kamar yadda yake cewa mutuwar samari tana ba shi tsoro, saboda da yawa cikin samari ba su shirya ma lahira ba. Da ya ji an ce samari ya mutu ko budurwa, to yana shin tsoro. To amma yanzu baba alhamdulillah, samari da 'yan mata da yawa suna son addini, sai dai fasikan sun yi yawa. Dan samari sun kai wurin kaso 70 da wani abu. Nijar na da matasa, Allah ya ƙara musu albarka. Samari so da dama shedan zai ta wiswasi da mutum ya nuna ma shekaru ba su tahi ba, akwai saura, ba ka yi arme ba, ba ka fara aiki ba, ba ka yi kaza ba, ba ka yi kaza ba. Kwanakin bayan na gaya muku ATDN kin da ya rasu fuji'a, lahiya shilau, in ya sabko daga samdi a nan 50 meter akwai gidan da yake zama yana karantar da yara bayan la'asar. Ya zo ran Asabar, yaran ya hito sallah asar ya shiga ɗaki, yara sun fara shigowa. An ka ce ku ɗan zamna mai sai na nan cikin ɗaki zai hitowa. Kawai cikin hira ya tsaya ya miƙe ya kwanta, shi ke da lokaci ya premier ane yake. A tunanin mutum ɗan premier ane ya kamata ya mutu? Duk dangi suna addu'a Allah ya nuna mana ya ƙare lahiya, ya samu lisans lahiya, ya samu kaza lahiya, amma shi Allah tsarinsa shi ne zai tabbatuwa. Wata sabuwar amarya ce wa, wata ba a tarewa da ita. Wani ango a ƙauye, wani abokinmu ya ji wa'azin armen da an kai. Ana cikin wa'azi an kaka amarya ta biyu ce, mata ta biyu, ango na waje. To abokin shi ne ya ba su mota haya, sai ango ya ce to a ba shi kilan mota, akwai wani ɗan gari can, sai su je su sa mai a maida ma mutunan motar shi. Ashe ango ajali. Ya karɓi mota ya shiga da abokai biyu sun ka shiga bayan shi. Ana wa'azi bakin gidan shi, da amarya ta zo bai shiga ba, ya sallama saboda ba a gama ba tukun. Ashe su da amarya ba su gani juna. Ana cikin wa'azi kawai an kai kira, an yi haɗari a hanya, kuma angon ya rasu. A daren an kasa cikin kabari. Ƙauye ba irin Yamai ne ba a ce a kai shi murg ko dogo su ma kai in dai ƙauye ne to ka tabbata ku da lahira za ku ba kancila. In ka ta cikin kabari ka je dai barzakho. Su da an zo an ɗan yi bincike, wani tsoho ya ɗan sa ya ce a mutuwa ce ba dogo su, to yanzu za a yi mawanka. In cikin rishin sa'a ruwan nan sanyin su bai sa ka farfado ba, an kai sallar gawa an ka kai ka baka taso ba, to shi kenan ka tafi lahira. Ƙauye an sha binne mutane da yawa mani, watakila dogon suma ce. Allah ya tausaya mana, kowa da ƙaddarar shi. To so da dama matasa ba su wannan dogon tunani, balle 'yan lakwal, saboda lakwalkin nan ta zamo muna musiba za mu iya cewa, sai dai Allah ya ba mu iko a wanke ta. Ta zamo bala'i da musiba da rura. 'Yan lakwal ma suna ta wahala, mushannin ma suna ta wahala. Allah ya sa a tsara wanda mushe bai wahala, yaro bai wahala. Allah ram ya gamu da wai yara suna ka mutanen da sun ji daɗi da ba su lakwal, yara ƙanana wa shi lakwal ta addabe shi, wai yana tunanin waɗanda ba su yi lakwal sun huta sun ji daɗi. Mala ai ta zuba ma leson tun kana gane har ya kai inda kawai kallo kake. Shi ma mushi in ya kalle ka ya san baka gane ba, to shi ma saboda wahala bai tambaya wa bai gane ba, kida fa kwamfiri dan ga kuma da shi baya kawai ai ta bugawa. Allah ka tausaya muna. To malam yaro da yunwa kana ce mai ce a kwamfiri, yunwa tana hana kwamfirandar wallahi. Allah ya raba mu da yunwa. Subhanallah. To in mutum na lakwal da ya kai matsayin wani baka ko wani wane ne wani wane ne, to sai ya ga kawai mutuwa ba yanzu ba, rayuwa ce za a sa gaba. Yadda wani malami ya kiyasta rayuwar banu Adam, balle matasa, da yadda suke rayuwar duniya ba su shirya ma addini ba. Ya ce kamar ango da amarya, an ɗarma arme, an shiga mota, Ango da amarya an kama hanya, saman hanya sai ga occasion ana tsaida su. Kai wane ne? Kuɗi. Kuɗin da ake nema ya ce zai shiga motarka. Kamar kiyasin rayuwarmu ne. Ango yanzu me yake so bayan arme? Ba kuɗi ba? Sai amarya ga kuɗi ba, ku sa su mana. Can gaba ga alfarma, an samu grade, an samu kira daga minister kai tsaye, masha Allah. Can gaba ana tahiya sai ga occasion. Kai wane ne? Addini ne. Addini sai an yi shawara. Madan addini ke so ya shiga, wai mu ɗan rage mai hanya. Ce a addinin nan ba yanzu ba fa, yana hana mu shaƙatawa. Yanzu in mun ɗauki kaga komi ba mu iya yi, rawa ma ya ce haram ne wa yanzu ce mai muna son shi fa, wanne ensemble ya ɗan tsaya in mun je mun dawo. Misalin shi ne, bari a buɗe shi don wani har yanzu bai gane ba. Kamar in mutu ya ango da amarya suna samari, yanzu ba su son komi na rayuwa illa kuɗi da a shiga a je picnic da matar shi, ya je boîte de nuit, ya ce c'est ma femme, ya ɗan yi rawa, ya ɗan yi selfie, ya yi wane ne rayuwa da ana gidansu ba addini, kawai a yi captain Canal Plus ko wane ne wane ne, ga sunan shan iri-iri. Addini da an kai a ikapte ikapte da Allah ga su bata muna harka. Ya wa'azin nan ka san akwai ɗan zahi zahi har Afirka. Cikin unguwa ba a rasa wani ɗan petit Ustaz, in mun ɗan kusa retraite, on va gérer ça. Sai an kusa retraite sai mutuwa ta zo. Sun ka ce ma addini ya ɗan jira, ba yanzu ba, ka yi gaggawar zakkuwa, ba mu shakata ba mana. Ana cikin tahiya sai ga boda, ce contrôle de pièces. Pièces me ake so? Addini kaɗai. A addini mun bar shi baya, bari mu koma baya. A ba a koma baya, daga nan ba zuwa gaba ba ja ba. To kai wane ne? Ce malakul maut ne. To yawanci haka mutuwa ke iske su, suna cikin cin duniya. Wai suna son Allah, duk 'yan Nijar na son addini fa, kamar rishin aikata addini nasu kamar wani salo ne na wayo. Ba yanzu ba, ba yanzu ba, après. Malam, muna nan fa, muna nan, ku dan bari mu dan tattara. In mun zo mu ma za mu je ranku da kuɗi, bar dai mu samu su. Tun da shi yayi rayuwarsa. Dan lakwal kuma ce addu'a, malam sa addu'a dai yanzu, ka gane, ba addini ba palace. In na zan minista malam, tare ma za mu yi voyage. Kai, raba kanka wallah, ba a voyage da malami Allah ba. Dan yana hana ba da saba ga 'yan nasarun nan. Shi bai ba da kuma yana hararan minista wurin ba da. Ko baturiya ce ba a bata hannu. Allah ya tausaya muna. To dan shi mu'amala da malamin sunna akwai wahala, dan shi bai gani ya shiru. Kuma shi ne tsirar ku tare. Shi ne tsirar ku. Ba a san zunubin da zai iya kai mutum ga azabar Allah ba. To haka yawancin rayuwar mutane suke. Après, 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 sai kaga mutum ya yi shekara 60, wallahi bai iya alhamdu ba. Kariyar duk gaba ɗaya cikin neman kuɗi ne, experience kala-kala. In ka zo gidan shiga wanga kwaba manne manne, photo souvenir na c'est Paris ici, oui, c'est en 1063 nan kaza ne, non, ma première fille c'est en Amérique, oui. Amma baba karanta alhamdu na kai ka gane. Mun gudu ne da an ka samu makaranta, ka gane. Ni babana babban limami ne. To ai ba kai an liman ba. Wallahi na rance muku da Allah, da yawa 'yan boko ba su iya karatun alhamdu ba. Ban ce matasa ba, waɗanda dai an kaɗan tsuwa cikin boko. Ka san bokon da da ta zo ba addini, an raba ta da addini ne. Da ka yi boko ko, balle in ka buga bac, to kai yanzu za a ɗauka ka babban bature. Hausa ma ƙauyen in ka zo ba, oui, bonjour, ça va? C'est qui ça? Ah, ɗiyar shi ce, ok, ok, ok. J'ai oublié, j'ai oublié.
C'est thank you.
Inna lillahi wa inna. Malam mutum ya zo ya aske geme ya bar wani katon mustache. Wanda in ya sha kunu ma mustache zai shiga ciki. Ya tanke, tancu har sama ake kawo wando, har sama. Subha da salopette.
Da salofat ne suke sawa. Haka ake rayuwa. Kawai su bar su ba su iya kiran sallah balle sallah. Dan boko shi ana kiran sallah yana bisa journaux kin shi. Yayi ta karatu. Balle RFI. Su wurin su RFI kamar Qur'ani ne a wurin mumini. RFI kullum gaskiya. Wani yana kwana da RFI a kunne wallahi. Radiyon shi bai mutuwa. Duk dare da ka tashi RFI. Ce haka yake shi azkarun naumi. Allah ya raba mu da boko zalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da yawa sun mutu a haka. Wani a ɗakin shi ya mutu, mata bata sani ɗaya sai da ya dai jour ya yi wari. Saboda kun san boko yana sa mutum ya zan shaiɗan. Ku saurara da kyau, ba mu ce Boko Haram, boko zalla, kamar rayuwar shaiɗan za ka yi. Kun san da rayuwar 'yan boko da ma'aurata akwai jour kin da cikin semaine kowa bai ma wani magana. Rubuta takarda ya ce, "Madame, ina cikin crise, ban son je fa dérangement." To cikin irin wannan crise ne ya mutu. Kuma mata kowa bai hawa saman étage kin shi da ɗiyan ce, "Yau babanku bisa café yake wa une semaine." Bar shi shi kaɗai bai son magana. Ba shaiɗanci ne ba wanga? In mutum na da addini bai san azkar ba, in mutum na da addini bai shigowa cikin abokai ku yi dariya, da kun yi hira sai kaga komi yayi soulagé. Malam, rashin addini hauka ne fa. Shi ke sa kaga mutum yayi doguwar lettre yayi tiran kanshi. Sai kun zo karatu, on m'a dérangé au service, c'est pour cela, comme j'ai décidé de mourir. Malam, ka ta yi wuta kenan. Kai, wallahi, wallahi tura sun kware mu malam. Akwai gidan da sam babu addini. Diya ta zo cikin piscine zindir, uba na zamne yana kallo ha. Wallahi tana wanka zindir. Wai diyar shi ce katuwa ba. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa sun mutu a haka. Wani in zai mutuwa yayi ta kukan karnuka, yayi ta kukan karnuka. Dangi su yi ta mamaki lahiya. To wanda bai san Allah ba, bai taɓa karatun addini Allah ba ruwan shi. Malam Umar Suleiman, dokta, Allah ya kare shi, ya taɓa ba da labari wani bawan Allah ne, to unguwar da ya sayi gida lokacin babu masallaci kusa, to ya je karatu France, babban avocat ne, ya dawo, wallahi kiran sallah ya sa ya sai da gidan shi ya bar unguwar. Saboda Nijar in ka rubuta kai convoquer ladan ka samu aiki. Shi avocat ne, bai da izinin hana su kiran sallah a loudspeaker, dan ba a yarda. Yanzu ya hankura saboda shi shedan ne, ya sai da gida ya koma can inda bai shi kiran sallah. Turanci ba. Oui, non, c'est mon vieux, je vais dormir, non, ça c'est dérangement. Non, non, c'est pas l'islam. La sarki. Amma kwaramniya, music da orchestre, wannan ba dérangement ne ba. Wallahi matasa kun yi sa'a fa da yanzu cikin lakwal wai ana zuwa classe classe ana inna alhamdulillah. Kun yi sa'a fa. Ku tambayi mushanni da sun kai retraite, su ba su samu wannan sa'a ba. Kawai pagaille ne. Ba a maganar Allah a lakwal. Da yawa haka sun ka koma ga Allah. Fala saddaka wala salla. Ba ruwansu da addini. Wani ya je Makka ya yi ta i'iniya, labba, lab, labba, inna, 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 hamza, hamza. Saboda babu karatu. Ba a yi karatu ba. Hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Zai ta ihu. To lattizo ne ce yana nan wurin marasa lafiyansa, a kusa da shi akwai wani matashi. Hausa yake gayin wagga aya. Shi lattizon malami ne. Yana magana yana a dawo da ni. To gardamalar suna lahiya ku da wa kuma. Lattizo ya ce ku yi shiru ku ƙyale shi, ba da ku yake ba. Kan a jima ya rasu. Sai ya tambaye su ya ce bai sallah. Tun da ya rasu ya tambaye ya wanga ɗanku yake yara, ya ce a bai sallah, bai da addini. Ya ce to abun da yake gai faɗan Allah ne a cikin Suratul Muminun. Allah ya ce sai mutuwa ta zo ga ɗayan fasikai waɗanda sun mance da haɗuwa da Allah, za su ce a maido su duniya don su gyara. Lokacin mutum ya ga kuɗin lolani, lo, la ce ko? Lo.
Dan akwai Solani, akwai wacce bai suna da kamar Solani. Sai ka Lonani ne ko? Madalla. Wai hadda buɗe baki suna ba masu azumi, wai cikin azumi. Sai a ɓata ma azumi haka kawai ci da ka kuɗin kale kale. Waye tambaye ku sadaka cikin kuɗin Lonani? Ko kun yi Allah bai so. Kuma duk wanda ya sani da sun zo wace kai wanga kamfani ne, wallahi ba a cin kuɗin su. Ga yamu mutanen unguwa, ku je gaba da kuɗin ku. Ka san mai cin haram in ba an nuna mai aikinsa haram ne bai bari. Wai har da ɗauka foto su nuna tele, Lonani ne ta yi iftir pour les jeûneurs. Ha, kun ɓata musu dai. To wanda bai sani ba shi Allah zai karɓa. Tunda ɗan talla ya huce, shi bai taɓa faransai balle ya ga dai kun manna abun ganku, sai dai ya ci ya sa albarka. Wanda ya sani kuma ka ci haram. In ka sani ba ka ci. Ko kamfanin banki su zo su ce wai buɗe baki za ku yi muka, ku je banki ku buɗe bakin ku. Duk ma'aikatar da haram ne akwai riba, to gan ma ku ce ku yi sadaka cikin wannan kuɗi. Allah ya kare mu. Yanzu karuwa cikin kuɗin karuwanci tana buɗe baki ta kama mutane. Allah ta'ala ya ce sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu zai ce rabbirji'un. Mutum ya mutu da rasta, da gashi a ɗarme, an yi mai kalmisa, rastaman, da iskan taba, ga mala'ikan mutuwa. An shiga cikin Benz ana wasa, sai ga mala'ikan mutuwa. An shiga isa, ana wul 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 cikin ruwa. Ko wani polisi na ba mu labari wata baiwar Allah da sun kai karatu tare, maîtrise. Radda an ka samu maîtrise an shakata, to gayyatar 'yan uwan da an kai a kusan isa ne don a shakata. Bayan an sha, an sha, tana shiga cikin isa malam bata hito ba sai gobe kiyama. Maîtrise bai yi unhwani ba kuma an yi mutuwa mummuna. Subhanallah. Bar mu je na yau kaɗai ne za mu, daga ran nan ba ka ƙara tasowa. Ajali a hannun Allah yake jama'a. Ba mu san yaushe ba, a ina, a wani lungu, kullum mu yi kaffa kaffa. Ce a yau kaɗai ne zan je in leƙa an ga yadda ake ɗan shaƙatawa nan ne. Yalla baka komowa. Qala rabbi irji'un, zai ce Allah a dawo da shi, la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Wai me yake so? Dan in gyara cikin rayuwata ta baya, zan gyarawa. Wallahi in na komo yanzu kaga in MC bai da lahiya ya aza mutuwa ce, wallahi malam ka samu, wallahi in na samu lahiya, billahi allazi la ilaha illa dunna ban ƙara shan giya. To irin wannan abubuwan da zai gaɗi haka ne in mutuwa ta zo mai sai ya tunanin kamar yanzu su da mala'iku za su iya gane ma juna. Ku gaya ma Allah a ɗan jinkirta mini, a ɗan ƙara mini. A suratul munafiqun Allah kuma ya ce walan yu'akhkhir Allahu.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In lokacin rai yayi, Allah ce ba mu jinkirta, ba mu ƙarawa. Lokaci yayi, mala'iku sun halarto, mala'ikan mutuwa ya zo. Kan mala'ikan mutuwa ya zo, hadisin Bara, annabi ya ce mala'iku ne maddal basar za su gewaye mutum. Yanzu ku da fami ba ka ganin su, su ke ganin ka. Gaskiya ta zo, sai ka wulga sama da ƙasa, ka rasa duk cikinsu ba wanda ka sani. In mumini ne, annabi ya ce mala'iku huskokinsu na kyalkyali, ga ƙamshin turaren aljanna, ga likafani daga cikin aljanna, ga ruwan sanyi na Zamzam, wanda in an cire rai za a ba su su sa cikin wannan likafani. Allah ka samu cikinsu. Annabi ya ce in munafiki ne kuma mala'iku waɗanda huskokinsu babbaku, malam, idanu jawur, iskan jikinsu ba daɗi. Kuma in sun zo akwai waɗanda bugunsu ma za su yi, insha Allah. Wallahi akwai waɗanda sai an buge su, sai an makure, sai an ɗarme su kan mala'ikan mutuwa ya hisgiransu. Sai ta tsawata, ba ku ne ke sai da giya ba, ku ne ke shan whisky ko ku ne ba ku, Sai kun sha ƙwaya, sai kun yi kaza, ku ne shiga gidajen mutane ku kashe-kashe, ku ne aikin karuwanci zalla. To yau za ku ɗanɗani mummunan azaba, lokaci yayi ne. Sai su tsawata, mala'ikan mutuwa da ya zo garkan zai cire rai.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Na'am.
ويقولون حجرا محجورا.
Subhanallah. Ranar da za su ganin mala'iku, la bushra yawma izin lil mujrimin, babu zancen bushara ko faranta musu rai malam, saboda rana ce mafi azaba wadda ba su taɓa ganin irin ranar na wurin kunci da wahala. Wallahi in kana tambayar likitoci masu hankali malam, da kai in kayi garde a urgence wata ɗai za ka gane wallahi mutanen ƙwarai da lalaku ba ɗai suke ba wallahi. Wani wallahi kan ya mutu sai kun matsu, wani sai ya yi wurin mako guda cikin sakaratul maut, ga duk alamun mutuwa, ya yi ta ihu, ya yi ta kira, ya yi ta kira, ya yi ta waɗansu maganganu, da kyan rai ya hita.
سبحان الله.
Wani wanda ke kusa da shi ma bai ganewa malam ya mutu. Wani jikinsa sanyi kamar kankara in rai ya hita. Wani sai ya yi bayan gari, wando ya lalace, zane ya lalace, malam ga hitsari, ga amai na jini, duk sigari taba duk ya amayo ta da musiba. Ya tuna su sun ka sihircewa ne, su sun ka kori wani daga kasuwanci, su sun ka haɗa baki an ka kori wani daga aiki, sun kashewa ne marayunsu, malam nauhi na jama'a da za su koma da shi wurin Allah. Musiba iri-iri. Wani kuma malam salaman salama, sai an yi mai hira kyakkyawa, kai ne samarin nan wanda ka sallami duniya, tana son ka, tana biye da kai, ka ce ba ka so. To abshir, abshir, albishirinka. Ce to ku suwa ne ci kai, tare da ku muke zuwa wurin tafsiri, tare da ku muke kullum in zaka makaranta muna tare da kai mana, baka ganin mu yau ga mu mun zo muna yi ma bushara. Allah ya ce ya yarda da kai kuma kana da aljanna. Sai ya ce to ina mala'ikan da zai hidda rayin koma ga Allah tun da ya yarda da ni? Mala'ikan mutuwa da ya zo sai ya cire rai a hankali a hankali. Wannan shitati nashta, da an cire rai sai a ba mala'iku su rihe, suna hawa sama ta farko, mala'iku su ce wani rai ne kyakkyawa, ga kamshin turare, wane ne wanga? A ce Ismail, ba Ismo ba, Ismail. Sunan mutum za a kira, ce Ismail ne dan wani, Allahu akbar, ya samu rabauta, masha Allah. Sai an kai shi can illiyi, ana yi mai wanka, ana kashikin kabari a mai dorai, ana tambayar shi kawai zai ba da amsa, a ce to nim naumata arus, ibarcinka kamar ango sabo da ya samu mar'atu saliha, ba bashin dala ko na kadago saman shi, lumus huta. Sai mala'ika ya buɗe mai ƙofar jahannama, ga huta, ya ce kaga gidanka, amma ka saurari wa'azi, ka rabu da lega, ka rabu da 'yan fada, ka rabu da 'yan wiwi, ka samu aljanna.
نعم.
Sai a rihe wuta, a buɗe mai aljanna, ce kaga gidanka ko? Mace guda ta cikin mata in ta leko shi, sai Allah a tadda kiyama mana, ce rabbi aqim sa'a. Ko kai ne haka zaka roƙo? Abin da yasa yanzu ba mu ce a tadda kiyama dan ba mu san ƙarshen mu ba. Malam da kaga an sama kashi an ce wanga shine ɗakin ka, to mi zai hana a tadda kiyama? Tunda za a ce ma ba yanzu za ka shiga ba, sai an yi busa, sai ka ce to a busa mana yanzu mana Allah. Ce a yi hankuri, lokaci na nan zoki. Allahu akbar, mumini ya shi daɗi. To mi zai hana mutum bautan Allah? Dibo zunubai gaba ɗai, ka faɗa min zunubi ɗai wanda cikin yin shi mutum na jin daɗi.
نعم.
Babu shi. Yanzu in mutum ya yi sallah bai jin daɗi?
Sai
In ka sha ruwan sanyi baka jin daɗi?
karanta Qur'ani.
Karanta Qur'ani. In ka yi azumi yanzu dan Allah da mun zo shan ruwa ba mu jin daɗi. Duk wahalar da ka sha da kaga gumban nan ta sha gala sai ka ce alhamdulillah. To ka taɓa ganin mashayin giya ne yana ga jin daɗi?
Sai ya gince.
Eh.
Da daurewa ana koya ma, a kai da Allah, bar bata fuska. Ina sha ka akwai bauri gare ta. Sigari kazalik. Ba zunubin da yin sa ke da daɗi, babu shi. To nami za ka wahal da kanka? Yaro ƙarami a ce wai ka kana fumer paquet biyu cikin ini, kamar shafama. Ka zo ka yi ta busar taba, wai, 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 wai souci sun yi ma yawa. Taba ce maganin souci? Ko ta ƙara ma souci, ta ƙone ma zuciya, ta ƙone ma tumbi, ta lalata ma ciki. Ga ibada, ga alkhairi, ga Kur'ani. To ce biye-biyen maza, menene cikin daɗi a cikinsu? Sai ga babu wani MC wanda za ce ba da kanci yayi shuru sai ya gai. Sai na wucewa ce kaya wani sai ko ne. A haka ne mana, ko zai gai, ko zai shuru ne, bai shuru. To gaya min daɗin da cin kaji. To an yi embarrassant ce ne. Embarrassant zai dawwama ne har ƙiyama? Quelques minutes ne, to shi kenan, to khalas, ya ƙare. To ƙauyancin ya ƙare ko? Tunda wanda ba taɓa embarrassé ba ƙauye, to an yi embarrassant. Ce zan ɗan fada ko? Tunda haka suke karantar da juna lakwal. Na chérie ce ko ça va? Na wallahi, kina baya wallahi, na rina ce wallahi, kyakkyawa haka. Ko ɗan ka. Allah ya taimaka. Subhanallah. To embarrassant mene ne ke cikin simala? Kawai mu bi Allah. Dan wurin mutuwa mu samu bishara. Innal ladzina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allahu akbar.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Na'am.
نزلا من غفور رحيم.
يا أيتها النفس المطمئنة.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Na'am.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah ya samu cikin waɗanda wurin mutuwa za a gaya musu waɗannan maganganu. Sai mala'iku sun yi lallashi saboda kana da VIP. Allah ya yarda da kai. Sai an yi lallashin ranka. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Rai wanda yake da natsuwa wurin ibada. Rai wanda bai mai da duniya komi ba. Ya sa lahira gaba. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ga hanya nan, an yarda da aikinki. Allah ka samu cikinsu. Akwai wanda a gidan likita, likitan shi ma makaranci ne, ya ga alamar mutuwa, ya tabbaka hadisin manzon Allah da ya ce, "Laqqinu mautakum la ilaha illa," yana umarnin bawan Allah ka ce la ilaha illa, ya ce ba haka ake gai ba likita, sai da ya zamna bisa gadon ya maimaita kalmar shahada ya koma ga Allah. A garin Sahayi akwai wata baiwar Allah ta rasu da kalimatu shahada. Likitocin na kiran fami suna ce tana ga magana, sai sun ka ce wagga ba magana ce ba, babbar magana ce, duk wanda ya faɗi haka wurin mutuwa ya tai aljanna. In kuna son ku ga 'yan aljanna, wagga na cikinsu. Ashe biyayya sau da ƙawa ga mai gidanta, mijin kuka da zub da hawaye. Kalmatu shahada fa tana da wahala wurin mutuwa.
Wani amin, wani dokta a Saudiya, malam ya ce wani matashi zai mutuwa, malam na kul la ilaha illallah, shi ko yana ce malam ga sakara, ga huta nan, ga huta za a tura shi. Kawai malam ya aje kayan aiki ya juya bai. An zo gargada, an shakata, akwai mota, akwai essence, a ita din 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 din, akwai baf, kawo popor apsonic, a ɗora 'yan mata sifar a turo a ita wuuu, to ga mutuwar nan ta zo. A kawo moton ne kai wu, moton bai da amfani a lokaci, saboda jijiyoyi malam ba rai, an cire rai, hannu bai amfani, bai motsi. Ina moton, ina apsonic, ina giyar, ina 'yan matan, ina samarin, an yi belvi, ga mozai bi na a gaba.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Kaga muminai, ku ci gaba da bautan Allah, ku hankura. Mutuwa ba nesa take da mu ba, ko da cikin mu an ce sai nan da 40, shekara 40 ba komi ne ba. Dibo azumin jiya, kamar jiya an kawara, yau 18. Gakka kai rayuwarka nesa, wallahi bai da yawa abin da ya muna saura. Ita hankurin bautan Allah kawai, gakka gaji, to baka kunya wurin mutuwa. Allah zai tabbatar da kai. Hijabin nan da cinka sadan Allah da biyayya da ibada da mu'amala kyakkyawa, wallahi ba za ce kunya ba. Ran komawa sai Allah ya yi ma albishiri, zai tabbatar. Mutum bai furta mummunan magana. Na taɓa gaya muku wani malami ne, Yusuf Hashim, kilinikiyar rasu, malam da'i ne, ga kyakkyawan mu'amala, ga son Allah, hafizin Alkur'ani ne. Wurin mutuwa sai da ya ce ma abokin, ka zo gani na, to lokaci yayi na balaguro, dan karanta mini ayoyi mu fassara. Abokai na ce lace, ya ce a hankuri za ku yi, tahiya ce za a yi. Yana fassara Qur'ani cikin murmushi, malam rai yake halinsa. Allahu akbar. Rege man kuma in ya zai ce dandan na mini wannan rege in dan taka, ya taka, a taka da shi lahira. Allah ka sa mu cika da imani. La'alli a'malu salihan fi ma tarak, zai yi raki. Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan magana ce kawai da yake faɗa, ai ba a dawo da shi, shikenan duniyar shi ta ƙare, an yi turnan fashi, sai dai mummunan ayyuka cikin kabari. Yanzu mutane dubaye suna nadama, sun zo gidan da kuɗi bai unkwani, sun zo gidan da babu ɗan aiki, balle hajiya ta ina ɗan aikin nan, in masa kamin ruwan sanyi, babu ɗan aiki cikin kabari. Sun zo gidan da post bai amfani, mu ne suwa ne, lamban mu VIP ce, lamban mu babu wannan malam. Alfarman mutum shine bin Allah. Sun zo gidan da ashe ba haka ne ba, ba yadda sun kai zato ne ba, ana nadama. Kai da yawa sun yi nadama da a ba su shekara 5 kaɗai su komo su bauta ma Allah, amma bai yiwa. Wani kuma yana ta jin daɗi, na yi sa'a da nabba Allah, na yi sa'a da na gina masallaci, na yi sa'a da na yi sadaka, Allah na gode ma da ka tabbatar da ni. Qur'ani ya zo su yi hira, sadaka ta zo su yi hira, qiyamul layl ya zo su yi hira, abokan ƙwarai mu'amala su zo su yi hira, kullun cikin malan shauki da hasken kabari, turare kowane lokaci. Sada zumunta ta zo ce ni ne zumuntar da kake sada, na zo mu dan hira. Can kuma cikin bugu da ɗarmu da azaba, ruwan zayi da ɗarmu, kuma babu mutuwa. An yi nadama, ina faskinmu, ma gana anni maliya, halaka anni sultaniya, sarauta ta bata umfana da komi ba, ina dogarai, babu dogari ranar sarki. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. Da shi da duniya akwai shamaki malam, sai kuma radda za a tashi ranar haɗuwa, ba shi ba komawa duniya, ya shiga wani gida wanda ke tsakanin duniya da lahira, hayatul barzakhiyya, gidan rami, gidan tsutsa, gidan duhu, gidan da ba a sa takalmi wala gaznar ko babu komi mala, zannuwan nan kadai ne za a ɗan ɗarmewa. In babu sa'a kuma da an yi mako guda gara ta canye zannuwa, ƙasusuwa duka sun lalace. Dan adam miskini gashi nan, Skeleton shi kaɗai ne, ciki ya kumbura, ya hwashe, tsutsa na ta ci. Shi ne a da in an ce mai Allah ya ce ina Allah, yanzu ya komo hannun Allah. Ta lalace, babu kyau, ina hancin, ina kunnuwar, ina gashin kai, duka sun lalace, ba wanda ya umfani cikinsu. Ina matsayinsu, ina ɗaukakarsu, ina sarautarsu? Malam, masu ƙur'ani da sunna su suna cikin shauƙi da jin daɗi, tunda sun bi Allah, sun so Allah. Malam, kullum cikin shauƙi da rahama na Allah suke a cikin kaburrukansu. Annabawan Allah ba abun da ya taɓi jikinsu, suna nan cikin haske da rahama. Haka waliyai. To kowa ya zaɓa makanshi wace hanya yake so. Ga dai duniyar nan cike da matsaloli, ga rashin lahiya, ga talauci, ga damuwa, ga zahi, ga sanyi, ga duk abun da an kai ma ɗan adam bai jin daɗi. In sanyin ne babu daɗi, in zahin ne babu daɗi. Ga ta duniyar, in ci za ka yi bismillah, in buga za ka yi, kai ta buga mutane, in cin naman su bismillah, emal mashita. Akwai ranar haɗuwa. To kowa ya roƙi Allah ya tabbatar da shi akan hanyar ƙwarai, wanda wurin mutuwa bai ce a dawo da shi ya gyara. Ubangiji ta'ala ya ce akwai shamaki tsakanin shi da wannan duniya har zuwa ranar tashi. Nan kuma lokaci yayi, gobe kai tsaye za mu tashi tashin kiyama, inin busa. Mu ji wannan ini shi ma in an taso, ina mutane, ina matsayinsu. Allah ta'ala ya karɓa muna. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.